Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja Yau shine ke zuwa muku ta wannan kafa ta gina tim ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan yi ƙoƙarin kawo muku al'amuran da suke faruwa a nan cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja, wanda ya kama ɓangaren tattalin arziki, zamantakewa da kuma wato gwagwarmayar da matasa suke, musamman a ɓangaren abin da ya shafi shugabanci ko kuma a wato siyasa. A cikin shirin namu yau mun amshi bakuncin a wato wani matashi, sannan kuma shugaban matasa, sannan ɗan kasuwa, sannan ɗan gwagwarmaya, sannan kuma a ɗan siyasa. Wannan kuma wato bako ne wanda ya saba shiga cikin wannan shiri domin yi mana fashin baki kan al'amuran da suke faruwa cikin kwanan babban birnin tarayya Abuja da kuma wasu abubuwa wato makamantansu. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, sannan mu shigo da bakon namu, yanzu za mu ɗan ji wata lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Ku dakace mu, muna dawowa. Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabatarwa a cikin shirin namu na Abuja a Yau, mun amshi bakuncin shugaban ƙungiyar matasa, a wato shugaban ƙungiyar matasa Ina Mafita da Wani Initiative, babban reshen wani babban tare Abuja, sannan kuma a wakilin sarkin malaman a wato Abuja, sannan kuma wakilin a ɗarwatan Zazzau, sannan kuma mai sarauta a masarautar Bungudu ta jihar a wato Zamfara. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai Comrade Abdulrashid Jibril. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, ranka daɗe.
Masu kallo sun saba ganin ka ba haka ba, wani kuma za su ce to wannan karan za su ce to wannan rawani kuma haka haka.
Eh to ai yau aikin ne ya koma wani ɓangare.
Eh, aikin ne ya koma wani ɓangare.
Eh, la shakka ƙwarai da gaske.
Wato arzikin ya ci uban na da.
Eh, a la shakka dama akwai. Ai rashin sani shine wanda Bahaushe ke cewa ya fi dare duhu.
Eh, haka yake. Ya to A Comrade, a matsayinka na shugaban matasa na ƙungiyar matasan Arewa da kake shugabanci reshen nan babban birnin tarayya Abuja, ku ne kuke tare da matasa a kodayaushe.
To wannan haka yake.
Ana kallon cewar matasa su ne ginshiƙan al'umma, wanda dukkan al'umman da aka ce ba matasa to zaga wannan al'umman wato kwata-kwata babu ita. Hasali nan wasu 'yan kwanakai kalilan suka rage wanda za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda take da ƙananan hukumomi a wato guda shida. Akwai jam'iyyu da dama wanda sun fito sun nuna sha'awansu wanda za a fafata wannan zaɓe a wato da su, wanda wannan rana da muke ciki na 31 ga watan Disamban shekara ta 25, wanda ita ce rana kusan ta karke a wannan shekara da muke ciki na shekara ta 25, wannan Allah ya kai mu gobe Alhamis, ita ce za ta kasance 1 ga watan Janairun shekara ta 2026. A matsayin ku na jagororin matasa, wani irin kira za ku yi ga matasa domin ganin cewar wato sun fito sun zaɓi 'yan takarkar da suke ganin sun cancanta a gare su, wanda kuma suke da yaƙini, sannan kuma matasa sun gwanje ma wato bangan siyasa a daidai wannan lokaci don zaɓe da ke tafi a nan ƙwarin birnin tarayya Abuja?
To, alhamdulillahi, wato na ji daɗin wannan tambaya da kai mani, wanda yake asali wani lokaci sai in ce da in ba dan dai da yake wato gaban al'umma ba ne, masu kallo suna kallo, da sai in ce ko kana duba ne.
Na'am.
Saboda ni wannan tambayar ta zo min daidai kwarin da nake so. Ba don komai ba kuwa don saboda babu shakka wannan tunkarowar zaɓe da ya zo, alhamdulillahi mun ji daɗi kuma mun gode ma Allah. Sannan kuma muna ƙara godiya ga matasanmu da muke tare da su ala ayyu halin, sannan kuma duba da irin wato ladabi da biyayya da suke mana ko dare ko rana babu fashi. Sannan kuma dama mu wannan rana ce wadda take kullum muna faɗa kafin ta zo. 'Yan siyasa muna yi musu gargaɗi, 'yan takarkaru muna musu gargaɗi, saboda mu kullum muna karanta musu abin da matasa ke ciki, ba sa ɗauka, ba sa ganewa, kuma ba sa yadda. Ba ka da wani ƙunshi da za ka zo yanzu gab da zaɓe ka ce ni kana son ka ganni ko kana so ka yi wata magana da ni saɓanin abin da muka gina a baya. Wannan ƙarya kake, baka da wannan bakin kuma baka da wannan kamas. Saboda alhamdulillahi biyayyar da matasa suke mana, dama mu kullum shirinmu Da waɗanda suke babban birnin tarayya Abuja, har da na kama da na waɗansu jihohi da muke da su a arewacin ƙasar nan, kullum gargaɗinmu ga matasa shine biyayya ga na gaba, zaɓen adalin shugaba. Idan ranar zaɓe ta zo, kar ka kalli wai fati kaza, fati kaza, fati kaza. A'a, ba wannan shi muke kallo ba. Abin da muke kira ga matasa shine ku tsaya tsayin daka, ku zaɓi adalin shugaba.
Nagartaccen mutum.
Taliya ba za ta yi maka aiki ba, wani yadi ba zai maka aiki ba, wani kaza ba ɗaya kan wa biyu. Abin da muke nuna matasa dama shine a guje ma harkar banga siyasa. Babu wani mai takara da zai zo haka kawai ranar zaɓe ya ɗauki wani abu ya baka ya ce ku ɗauki sanduna ku je ku rusa akwatu. Babu wannan magana. Wannan kam insha Allahu daga wannan shekarar da bi iznillahi ta'ala ruwa zai yi maganin dauɗa. Dama mai yi ne kuma zai yi.
Na'am, to misali wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da za a gudanar da shi nan da 'yan kwanakai kalilan a nan babban birnin tarayya Abuja. Shin kana kallon cewar ka gamsu da irin 'yan takarkarin da suka fito, kuma kana kallon cewar matasan da kake wakilta, kana ganin Allah ya ba su dama za su iya kai mutane da ake buƙata?
A'a, ai sun ma kai. Ai shakka babu. Ai yanzu ai mu mun riga mun shirya tsaf. Mun shirya tsaf da katin zaɓen mu da matasan mu, mun riga mun shirya. Sun riga sun cire mana ɗan takara, kuma alhamdulillah, kuma insha Allah shi zaka ji an bayyana. In Allah ya so ya yarda, ana buga zaɓe, in Allah ya so ya yarda zaka ji sakamakon zaɓe. Shi wannan da muke kyautata mu zato shine zaka ji an tabbatar da shi. Da yadda Allah subhanahu wataala.
Na'am. To so da dama duk da ka kawo magana abin da ya shafi bangar siyasa ranar zaɓe, duk da kasancewa ku ne shugabannin al'umma kuma shugabannin matasa, wanda a koda yaushe kuna kira gare su musamman idan lokacin zaɓe na zo irin wannan da wato a zamanto cikin bin doka da oda, amma za ka ga kiraye-kirayen naku ne bai isa, ko kuna da ƙarancin wanda kuke fitowa ne a irin musamman irin waɗannan kafin na sadarwa domin jan hankalin matasa, sai ga kuma ranar ya zo abin da ake tsoro ya faru.
To ai abin da nake so ka fahimta, idan ka duba a waɗancan lokuta da suka wuce a baya, ai waɗanda suke shugabantar matasan ai ba mu ba ne. Sannan kuma ina so ka fahimci cewa a wannan lokacin, a wannan daidai wannan gaban, mu ɗin ne. Kuma ina so ka bari Allah ya kai mu ranar zaɓe, za ka ga abin da zai kasance, shin an canza ko ba a canza ba. Wannan rana, lokaci, agogo zai nuna. Insha Allahu rabbi. Saboda za ka gani idan irin ya yi iri ɗaya da abin da ka sani a baya, to rana za ta zo ta ka gani. Idan kuma ya zama akwai bambanci da abin da ka sani a baya, maganar bin doka da oda akwai ta tsantsa. Magana a tsaya kuma a yi abu a tsanaki akwai shi tantagarya insha Allahu rabbi. Kuma za ka gani, agogo zai nuna, lokaci zai nuna, kuma za ka gani a ga matasanmu.
Na'am, to duba da cewar kai ne wakilin sarkin malaman a nan ƙwarin babban birnin tarayya Abuja, shin za ka yi amfani da bakinsa ka isar da wani sako ga matasa game da wannan zaɓe?
La shakka, ƙwarai da gaske. Babban a wato amfani da zan yi da wato bakin shi ainihin mai girma malam, abin da nake ƙara wato abin da malam, saƙon malam shine a kullum dai matasa da al'umma, kullum mutum ya kasance mai biyayya kuma mai haƙuri. Idan kai haƙuri za ka cimma burinka, kuma na kusa da kai ma zai samu biyan buƙata. Kuma in dai kai biyayya, to insha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka ladan biyayya, sannan kuma za ka samu kyakkyawan tagomashi a bisa ga biyayyar da ka yi. Sannan kuma ala ayyu halin kai ma nan gaba ka sani biyayyar nan da ka yi za a yi maka ita. To saboda haka a daidai wannan gaba saƙon malam yake haƙurƙurtar da mutane, yake ba su haƙuri da cewa mutane su riƙa biyayya, musamman matasa, kada su riƙa bijire ma iyaye, musamman abin da ya shafi iyaye. An haife ka, an girmar da kai, an zamar da kai mutum, to kar ka kasance wato kana da yunƙurin bijire ma iyaye, saboda wannan ba wata ɗabi'a ba ce wadda take kyakkyawa. So saboda haka a wannan gaba malam yake ƙara haƙurƙurtar da mutane, kuma alhamdulillahi, kuma daidai irin yadda muke ganin wato malam yana ɗan zama da mutane da sauransu, kuma muna ganin alhamdulillahi saƙon yana shiga daidai inda ya kamata.
Na'am, a to duba da cewar wato a mukaman da kake da su ga su nan barkatai. Kai basarake ne, kai ɗan kasuwa ne, kai ɗan siyasa ne, sannan kuma kai shugaban matasa ne. In muka ƙara komawa ofishinka na shugaban matasa, a daidai wannan gaba Ana kallon cewar matasa su ne a wato jigogin al'umma. Shin so da dama za ka ga sai a ce wani shine shugaban matasa ko kuma shugaban matasan Arewa ko shugaban kaza, sai a ga cewar wannan irin kafa yaɗa labarai ne kawai ake jin wannan sunan, in ka bibiya za ka ga ba yake aikace. Me bambancin irin aikin ofis ɗinka da kuma sauran irin waɗancan da kawai sai dai a riƙa gani a jarida cewa wani shine shugaban matasa, hawa za taɓa ganin shi ya kira matasan nan a ofis na ƙungiyar matasan ko na makamancin haka ba? Tafiyar ka ƙungiyar ka haka take? Me kuma aikin ƙungiyar?
A'a. Mu ai ƙungiyarmu, kamar abin da nake gaya maka, ta sha bamban da sauran ƙungiyoyi. Mu duk abin da ba za mu iya yin shi a aikace ba a zahiri baya ma cikin layin abin da za mu ambace shi a baki. Mu muna yin abu ne a zahiri, a aikace. Na farko dai, mu kullum abin da muke ƙara haƙurƙurtar da matasa shine, na farko dai muna koyar da matasa kuma muna yi masa nuni daga cewa a ƙoƙari a guje ma miyagun ɗabi'u. Miyagun ɗabi'u a guje masu. Sannan babu yadda za a yi, kullum abin da muke ƙara zaburar da matasa shine kullum kar ka yadda ka raina komin ƙanƙantar 'yar ƙaramar hanyar da kake bi ka samu ₦10, ₦5, kar ka raina ta kuma kar ka wulaƙanta ta. Ka sa ma ranka haƙuri, ka aje cewar yau in kana cikin wannan ƙaramin yanayi, to gobe in dai kai haƙuri to za ka canza, za ka zama kuma ba kai ne a wancan yanayin ba, ka samu canjin yanayi. To saboda haka shi yasa kullum muke ƙara ba su haƙuri kuma muna musu nuni ga wato ainihin taka tsantsan ga abin da ya kamata na sana'a ka, ka riƙe shi daidai gwargwado, ka zama kana tare da sana'arka ala ayyi halin. Sannan kuma dole ne muna ƙara haƙurƙurtar da matasa akan guje ma irin musamman abin da ya shafi bangar siyasa da sauran abubuwa irin waɗannan. Ba ɗabi'a ba ce mai kyau, ba ɗabi'a ba ce ta wato ainihin adalin mutum da aka sani, ka zo kawai kana neman tashin hankali da abubuwa. Sannan wannan sana'o'i da kake gani, misali matasanmu suna ci gaba da yi, muna koya musu. Muna koya musu ne wato sana'a, ba wai don muna koya maka ka bamu wani abu ba. A'a, ba abin da muke nufi ba.
Wato sai don ka gina rayuwarka.
Mu abin da muke nufi ka gina rayuwarka, saboda muna so ne wato rayuwar al'umma ta zama tana da faɗi. Ka gane cewa tana da faɗi, saboda in wannan yana wannan wani abu, kai ma kana wani abu, kai ma kana wani abu, ba wanda zai roƙi kowa. Amma idan muka taru muka cuɗe muka kwanta a guri ɗaya, kaga dole in zo in roƙe ka in ba ka da shi kuma in maka sababi. Amma idan ina da ɗan nawa abin yi, komin ƙanƙantarsa, kai ko da yankan farce ne, misali nake maka, wannan na ɗauko misali ne, ko da yankan farce ne, insha Allahu tunda in dai ka yarda da Allah shi ne mai bayarwa, ba yadda za a yi ka fito ka miƙe tsaye kuma Allah bai baka yadda za ka yi ba. Sai ka ga yadda Allah ya taimake ka a bisa ga wannan hanyar da ka raina wadda kake bi din, insha Allah kuma za ka samu tagomashi daga Ubangiji.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli a wannan lokaci, za ka ga matasa musamman nan ƙwarin babban birnin tarayya Abuja, sanan za ka ga wato barkatai, wato ba aikin yi da dama, matasa sun yi karatu amma ba samu aikin gwamnati ba. Shin kana kallon duba da irin darajar karatun da suke da kuma tsawon lokacin da suka ɗauka suna ɓata ma kansu, ba kallon ya dace a ce gwamnati wani tsari ko ta ƙara inganta wato yawan ma'aikatu ko kuma a ƙara ba da damammaki ga matasa, wato zamanto su ma sun amfana da aikin gwamnati? Ko kana kallon cewar bai kamata a ce duk matashin da ya karatu tun daga kan matakin diploma zuwa NCE zuwa wato digiri, a ce kullum yana sa ma zuciyar cewar dole sai aikin gwamnati? Kana kallon ya fi dacewa a cewar duka ka haɗa biyun, kana karatun boko sannan kana da sana'a, duk wanda Allah ya sa abincinka na ciki, zamanto sai ka riƙe ɗaya?
To ai dama shine mafi a'ala.
Na'am.
Ai dama shine mafi a'ala. Ai baka misali, tunda misali daga ran da aka haife ka kawowa yanzu baka da yaƙini ka ce za ka girma ko ba za ka girma ba. A'a, in ka girma wa za ka zama, wannan sirri ne na Allah. Amma idan ka fito a mai nema gurin Allah, kowanne abu kake yi sai ka miƙa zuciya gurin Ubangiji kuma ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi akan abin da kake yi. Idan aikin gwamnati ya samu, idan ka ce wannan, wato kullum shi yasa wani lokaci yaran da suka yi karatu wani lokaci sai ya zama na ba za su gane ba, ko rashin fiƙihu ne da sauransu, sai su riƙa kasa ganewa. Saboda idan ka yi karatun boko, Tabbatan na kana roƙon Allah, Allah ya sa karatun albarka, shine dukkanin abin da ya zo gare ka sai kai amfani da shi haka nan. Amma idan ka ce kai baka isa ba za ka yi kasuwa ba, ka tsaya so kake dole dole sai gwamnati ta ɗauke ka aiki kana irga wani albashi, to wannan kana yaudarar kanka ne. Amma idan kai tawakkali ga Allah, ka roƙi Allah, ka zama ka tsaya, idan gwamnati ta ɗauke ka aiki, falilahi alhamdihi. Idan ka kafa wani ɗan kasuwanci, a'a tumatir kake saiwa, a'a albasa kake saiwa, a'a kaza, a'a kaza, duk abin da ka tasa a gaba sai ka roƙi Allah, Allah ya taimake ka. Nawa ne 'yan kasuwa waɗanda suke tallafa ma'aikatan gwamnati? Ga su nan. Me yasa kake ganin yanzu abubuwa ya riga ya gurɓata? Sai ka ga yanzu masu majority, duk wani mai ƙaramin albashi daga shekarar 2025 ɗin nan da ta wuce da farkon 2024 har kawowa yanzu sun zama abin tausayi. To misali Yauwa, to misali kenan, ka zo kana aiki ƙarƙashin gwamnati, tana baka 150,000 ko wani 120,000 ko 130,000, misali nake maka.
Saboda me?
To da ka kai 100,000 nan, iyakacin ka buhun shinkafa.
Makuranta kenan.
Makurarta kenan. 'Ya'yanka da suke makaranta, ta ina zaka bi? Kai da kake tashi ka tafi gurin aiki, ta ina zaka bi? Ina maganar rashin lafiya? Ina maganar naka iyalin in za ta yi movement daga nan zuwa can, ko rashin lafiyarta, ko wani abu makamancin haka? To ina wannan magana? Kaga duk gaba ɗaya kenan kanka ya koma duhu, baka san abin da kake ba, ka koma lalube cikin duhu. Gwamnati ta baka 120,000 misali, ko 150,000 ma, shi kenan. Yanzu 50,000 ka ba masu gidan haya, ko kuma misali 20,000 ka je ka ba masu gidan haya, 100,000 ka ba buhun shinkafa. Shinkafa da ruwa za a dafa ta? To kaga ita irin wannan abin shi yasa mutane suke wofantar da kwakwalensu, suke kai tunaninsu wani guri wanda yake hakan bai dace ba.
To amma ganin Bangaren sana'an dole sai kana da jari?
Ya wato ɓangaren sana'a sai kana da jari. Ai ana farawa daga ƙarƙashin wanda yake da jari. Za ka je ka sami Za ka tallafa mishi.
Wato ƙarƙashin ubangida.
Shi kenan. Yanzu misali, yanzu idan ina kasuwa nan yanzu misali, in na kamo mutum na ce, "Alhaji wane, eh, wannan yana daga cikin abu kaza, abu kaza, ina so ka riƙe shi amana," a nuna mai yadda kasuwa take. To shi misali abincin cikinsa kullum zai fito a wancan gurin, jewa da dawowar shi kullum zai fito a wancan gurin. To sannu a hankali, sannu a hankali, in tafiya ta tafiya, har Allah zai tsinki nashi i bashi. Waye ya isa ya tare? Ba wanda ya isa ya tare. Allah nan da ya halicce shi kuma ya alkawarin zai ci da shi, zai sha da shi, shi ya bullo da wancan, shi zai sako da wancan abun har ya zo hannun shi ya kama. Sako ne daga Allah ai. Rashin jira da rashin haƙuri, shi rashin biyayya da rashin haƙuri shi yake kawowa mutane suke shiga halin talagairi. To kaga irin wannan abu shine ake so kullum matasa su riƙa wayewa, su gane cewa Allah shi yake tafiya da rayuwarka, kuma shi yake riko da rayuwarka. Sannan kuma ka yi biyayya ga Allah, kuma ka yi biyayya da manzon tsira alaihi salamu wa salatu. Kar ka kuskura ka riƙa dora ma kanka abin da ba shi ya kamata ka dora ma kanka ba. Rayuwar nan tana hannun Allah ne, kuma naka abin da ya rage haƙuri da biyayya, ka kuma bautata ma Allah. Wannan shine abin da yake na gaskiya.
Na'am, to har ila dai muna cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja. A so da dama an ka shigo wani babban birnin tarayya Abuja, matasa daga kowane nahiya da ke ƙasar nan zaka ga ka same su rukuni-rukuni a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma sannan suna kallon cewar na babban birnin tarayya Abuja gari ne wanda Allah ya mai yalwar wato gurare mabambanta da sana'o'i da kuma aikin hannu. Amma kuma sai ka ga wasu ka je ƙarƙashin gada za ka ga gayi nan kwacen waya, wasu sai ka ga suna ƙoƙarin ma wani gurin kamar da duhu kamar su bige ka su ƙwace abin da ke hannunka. Wani gurin kuma za ka ga matasan da yawanci sai a wato bugar ba suke yi. Shin akwai wani kira da kake da shi ga matasan da suke tasowa daga arewa ko kuma daga kudu wanda suke shiga ƙoƙarin babban birnin tarayya Abuja domin neman arziki, da su cire ma kansu ƙyashi, kar su kalli irin sana'ar da suke komai kankantanta, su riƙe ta hannu biyu, a maimakon a ce suna zuwa suna yin wani wato ɗabi'a mara kyau?
So wannan a daidai wannan gaba, abin da nake ƙara kira ga matasa shine, a kullum abin da muka sani shine idan har Allah, wato in ka ga irin wannan abin yana bayyana, na farko dai akwai rashin haƙuri da al'umma suke da gazawa, suna da rauni wajen haƙuri. Abu na biyu kuma shine akwai muna samun wato kiraye-kiraye musamman daga ɓangaren wato matasa irin waɗannan Waɗanda kan faɗa ɓata gari masu neman ƙwace wato waya a hannun mutane da sauransu. Su kuma waɗannan majoritinsu idan ka ɗauka wato layi irin wannan, za ka ga irin shine suna daga cikin matasan da muke ƙara kullum muke ƙara ja musu kunne akan su guje ma miyagun ɗabi'u, ma'ana shaye-shaye kenan da yawan biye-biyen mata. Saboda irin wannan biye-biyen mata ɗin wato yana jefa ƙwarai da gaske, yana na ɗaya daga cikin abin da yake ba da gudunmawa wajen yaro matashi yakan kasa haƙuri da abin da ya samu, sai ya hangi wani abu na wani, saboda shi hidimar da ya tasa a gaban shi ta riga ta fi ƙarfin samun shi.
Na wani.
To ba yadda za ka yi ka wadata shi da wannan samun nashi, dole sai ya riga ya haɗa da irin waccan gararan ba. To shine matakin farko wanda kullum muke ƙara kira ga matasa akan cewa su riƙa guje ma miyagun ɗabi'u. In kai haƙuri, to wanda Allah kai ya baka halaccin ka auri mata ka aje don kanka.
Kuma tana zaman kanka.
Tana zaman kanka, kuma ba inda za ta tashi ta motsa. Yaushe za ka je kana bin gari kwararo, kana bin kwararo, kana abin ma abin tausayi. Tunda yanzu duk matar da ka ganta a kwararo ai abar tausayi ce. Kai matashin da za ka je ka fara ce da ita wani kaza, kai ma ka zama abin tausayi, ka koma iri ɗaya da ita. Saboda ko ba komai isu mata Allah ya riga ya aje su a wata ƙofa ne wadda take dole ne mace ta zauna ƙarƙashin namiji, ko uba, ko miji, ko saurayi, ko wani abu makamancin haka, ko wa ko ƙani, dole ne sai ta zauna ƙarƙashin. To shikenan, to yanzu wacce ta baro gidansu ta ce uwarta bata iya ba, bata yi haƙuri da na uwarta ba, ubanta bai iya ba, bata yi haƙuri da nashi ba, ba wai don bai iya ba ne, nasu ne ya mata kaɗan, ta taho take so sai ta azarta kanta da kanta. To ya za ka kai ka iya taratta a kwararo ka ce kai ne za ka azurta ta? Ta ina za ka iya azurta ta? Ta wacce ƙofa? Ta wacce gaba? Ba zai yiwu ba. To saboda haka shi yasa dole su riƙa baka tausayi. To amma ka sani su ma da suka tsinci kansu a wancan halin, mun sani ba su suka ɗora ma kansu ba, amma dubu da yawa waɗansu jarabta tana shiga irin na daga wato ainihin irin cin mutuncin aure da sauransu da abubuwa dai na zamani, sai dai mu ce Allah shi kiyaye. To kuma a daidai wannan gaban muke ƙara kira ga shugabanni.
Gwamnati.
Alhamdulillah, ko dan da ike mun ga wani samfur a wato gwamnatin jihar Kano wadda ta riƙa tara mataye da matasa tana yi musu aure, wanda ki kuma wannan abu gaskiyar magana za mu yi wato kyakkyawan godiya ga Allah kuma ga wannan wato gwamnati ta jihar Kano, wadda yake wannan abu ya zama, ya kamata a ce ya zama koyi a gwamnatin tarayya ma, ba wai gwamnatin jihohi ba.
Abu ne mai kyau. Ita karan kanta Gwamnatin tarayya.
Ita karan kankin kanta gwamnatin tarayya ya kamata a tsaya.
To kana nufin Wato mazaje suna son aure amma ba kuɗi kenan?
Ina kuɗin ike? Saboda babu kuɗin ne. Matan su kansu suna son auren, amma wani lokaci suna sa ma kansu ƙarya.
To amma kana kallon ba maganan auren ba ne, ciyarwan da kuma ya riƙe gidan shine babban tashin hankalin?
Eh, to banda ma ciyarwar, ai kafin a ɗauko matan ma fa ba ka da gidan zama, ba ka da sana'a, ya saka ka ɗauko mace ka kai ta ina?
To. To amma baka kallon kila duka ɓangarorin ko ne da irin laifinsu, da maneman da iyayen, an ɗauki rayuwa an ɗora ta a wani irin gwadabe na cewar dole sai an yi abu kaza.
Ai shine abin da nake
Ba kallon wannan abin shi ma yana ƙara kawo wato rashin yin auren matasa a kan lokaci?
Shine abin da nake ƙara haska maka cewa saboda su kansu muna da sakakkun iyaye a ƙasar nan, wanda ike misali yanzu mu yanzu idan ka je a fada yanzu, babu wani satin duniya da ba za a ɗaura aure guda kaza guda kaza ba wanda yake bai da adadi. Har da magariba mun ɗaura aure, har da rana mun ɗaura aure, da sassafe da asuba mun ɗaura aure. Ba don komai ba kuma don gujewa irin wani abu da muke kallo, wato idan dama ta zo a yi amfani da wannan damar maza a shigar da abin da ya kamata. Saboda in ka tsaya jiran wani abu, to sai abin ya zame maka wata gaba daban. Saboda iyayen yara wasu suna ɗaukar ƙarya, su ma yara matan wasu suna ɗaukan ƙarya. Saboda yanzu mace ta ce sai an bata 100,000 kaza, wanda ike shi wanda take ce mai batan nan fa rabin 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 wancan abin da take ambato babu shi.
Ba su.
Ko alama. To shi kenan sai ya ɗauki ƙoƙon bara kuma ya je ya to wanda ije iro kuɗin da za a aure ki, ke baki da tunani ne, kuma in ya zo da me zaki zauna?
To.
Kaga wannan rashin tunani ne. To saboda haka dole wannan abin sai iyaye sun ba da wato kyakkyawar gudunmuwa da kuma shugabanni, wato su ne iyayen Iyaye kenan, su shugabanni, ma'ana musamman sarakunanmu na gargajiya, dole ne su riƙa zama da iyayen yara, suna nusantar da su akan cewa su riƙa wa'azantar da 'ya'yansu bisa komawa kyakkyawan tafarki, don saboda rage wannan burace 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 da akwati kaza da sadaki kaza da sai an yi kaza da sai gida mai fenti iri kaza ko gidan sama ko wani abu makamancin haka. Wannan bai yi daidai da ɗan talaka.
Duk Kakal kakal dai.
Bai yi daidai da ɗan talaka ba. Shikenan, in na sa yadi na zo gurin ki ina zance da ke a matsayin neman aure, ba ki yarda da ni ba sai na sawo shadda. To waye bani ita?
To ranka dai, Kafin a ci gaba za ka ɗan sarara, idan muka da shirin namu zai dora.
Allah ya bani. To, insha Allah.
To masu kallon har ila dai kuna tuni sashen sun Kaftan TV a cikin wannan shiri na Abuja a yau da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Kun ga inda muka kasance tare da bakon namu, dan siyasa basaraki, sannan kuma a wato babban ɗan kasuwa, Kwamar Abdulrashid Jibril, sannan kuma shugaban ƙungiyar matasa na yankin Arewa reshen na babban birnin tarayya Abuja. To masu kallon mu, yanzu za mu je wani lokaci, idan muka da shirin namu zai ɗora nan ba da jima ba. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Har kaɗe, barkanmu da dawowa.
Yau, barkanmu dai.
A duba da cewar a zagayenmu na farko mun ɗauki dogon lokaci mun tattauna kan abin da ya shafi shirye-shiryen zaɓen ƙananan hukumomi na nan babban birnin tare Abuja da ke tafe a shekara mai kama idan Allah ya kai mu gobe, wanda za a gudanar da zaɓe ne a wato nan da wasu wato nan da wato a watan 2 kenan, wato a watan Fabrairu, wanda za a gudanar da zaɓe a na ƙananan hukumomi da kansiloli da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sannan kuma ka yi kiraye-kiraye a matsayinka na basarake da kuma a madadin a wato sarkin malaman Abuja na game da abin da ya shafi wato wannan zaɓe da ke tafi na a wato ƙananan hukumomi. Sannan kuma a matsayinka na shugaban matasa reshen na birnin tarayya Abuja, ka yi kira-kira akan abin da ya shafi matasa su ƙauracewa bangan siyasa da kuma riƙe wasu nau'in makamai, musamman wanda ake amfani da su a ranar zaɓe domin a wato firgita mutane. To a daidai wani lokaci idan muka ƙara nausawa akan abin da ya shafi a wato shugabanci, so da dama na cewa matasa su ne jigogin al'umma, kuma kuna kira da matasa su fito su riƙa nuna wato sha'awarsu na abin da ya shafi neman shugabanci, musamman na siyasa a daidai wani lokaci. Amma kuma sai a ga wani zubin matasan sai ya kai ga wato in aka ba su daman kansu kuma sai a ga wato yana huci inda ake so a je din, sai a ga ba su da haƙurin da ike za su iya riƙe wannan wato damar, wanda wato sai kaga kuma maimakon a ce an yi haƙuri an kai ga inda za a je, sai kuma kaga tun a zubin farko sai ga matasan na an zubar da su, wanda kuma sai suka cewa ai wato dattawan da ake turawa kwakwalwansu ta riga wato ta gaji, ya kamata a bar wato matasa da wato su baza kwandinsu. Shin a matsayin ku na shugabannin matasa, ka da cewar kana kallon matasa kallon da suke ma dattawan nan da gaske, misali kamar wanda suke majalisar dattawa ko wakilai ko majalisar dokoki na jihohi, wani zuma na tura matasa kwakwalwansu wato ta gaji, a riƙa barin matasa, wasu kuma dattawan suna kallon cewar ai matashi wato kanshi na rawa?
To alhamdulillah, wato abin da za ka kalla ita duniyar ma gaba ɗaya, idan ka kalle ta, dole wannan ruwa biyun sai an zauna tare, da matashi da Dattijo.
da dattijo.
Wajibi ne dole sai an zauna wannan ruwa biyun duk inda kake sai an zauna.
Saboda shi ma Dattijon daga matashin yake.
Yawwa, saboda dattijo daga matashi yake, kuma matashi shi ma daga nan ɗin dattijon zashi. Sannan kuma ina so ka ƙara gane cewa akwai nau'i na shi dattijo, idan ya riga ya bar waɗancan shekarun, to ya san abin da yake can, kuma shi yanzu inda ya kai babu wani abu a tattare da zuciyarsa, akwai haƙuri da kuma waigen abin da ya wuce. To kaga dole wato in za a yi zama na wakilcin al'umma sai an yi negotiating idea.
Eh, sai an yi haɗaka.
In ji Bature. Kaga sai an yi haɗaka kenan. Ku yi haƙuri ma sauraro, saboda na ɗan yi aro wata kalma wadda take ba tamu bace dai, amma na aro. Har da yake dai to Yawwa, za a fahimta.
Haka. za a fahimta.
So amma dai wato sai an yi haɗakar wato ƙwaƙwalwa saboda a gane cewar shi wannan nashin zai taimaka ma wannan. Shi ma na dattijo.
Wato sai an yi haɗaka wajen musayar ra'ayi.
Yawwa, tunanin dattijo zai taimaki matashi.
Haka zalika tunanin matashi zai taimaki dattijo. In dai aka zo aka zauna aka fahimci juna akan ƙwaryar tebur, to insha Allahu in aka yi wannan haɗakar, to za a samu wato abin da ake buƙata. In Allah ya so ya yarda. Saboda akwai, idan ka kalli fuska ta shugabanci, dama sai shugaba farko dai ana neman a ce an samu shugaba in so samu mai ƙarfi, mai ilimi, mai ƙoƙari, to mai haƙuri. To mafi akasarin matasan na yanzu haƙurin ne babu shi.
Akwai gaggawa.
Akwai gaggawa. Sannan kuma wato sai kuma Allah ya jarabce mu yanzu, idan ka ga yaro matashi ya ɗan fara samun wani abun duniya, sai ka samu yana da izgili. To kaga kuma abin da aka sani, shi matashi ko mai ya mallaka, kowane irin mataki ya kai, ana so ya yi biyayya ga babba. To sai ya kasance babu wannan. Ba ka ga wata irin fitina da ta riƙa tashi daga arewacinmu na sarakuna, na abubuwa da aka riƙa tashi, yaro ƙarami ya nuna basaraken wanda ya yi kakan kaka kaka da shi, ya nuna shi ice sai ya mai abu kaza. Kaga wannan ba dacewa ba. Inda za ka kalla ya kai sa'an ubanka, misali in ramakon gayya ake nema, kai ka yi siyasa shekara 4, ka samu wannan damar, shi kuma ka tafi ka bashi, ran da ya kira ubanka ya zazzage shi, kai kuma a wannan matsayi kake? Kaga ba amfani. To ashe ko kaga in muka taru, muka haɗa kai, muka haɗa hannu, to muka taimaki juna, muka yi wa juna biyayya, muka bi sau da ƙafa, muka sa haƙuri, to in Allah ya yarda mu ne nan duk za mu narkar da duk wata fitina da ke wannan ƙasar tamu. Wallahi bata gagare mu ba. Wallahi bata gagare mu ba. Babu wata fitina da za ta taso a ƙasar nan wallahi bai maganin ta ba. Allah bai mana maganin ta ba matuƙar mun gyara zukatanmu. To amma idan aka zo aka samu akasin hakan, rashin haƙurin nan wato ba ƙaramin yi mana rauni yake a wato zukatanmu da kuma ainihin makomarmu da mazaunanmu da iyalanmu da ahalinmu. Muna samun ɓaraka ta wajen irin wannan
Wato kana kallon cewar yanzu yawanci 'yan siyasa, musamman matasa, kowa in ya zo ya samu dama, wato fatansa ya ga ta ya za a iya mallaki gida, mota da mata da kuma tara wani abin duniyan da ike wato kamar ba zai amfanar da wato al'umma yadda ya kamata ba.
Shi yana ganin Su abin da ba sa ganewa, kai idan jama'ar gari suka taru suka zaɓe ka, wato kamar sun taru ne fa sun ce za mu ɗauki wani aiki, za mu ɗauke shi wakilin mu, amanar mu, ya je amanar mu da take a guri kaza ya sa ido, ya karɓo mana hakkin mu, ya kawo mana. Abin da fa da yake kenan fa a siyasance. Su amma su yanzu 'yan siyasa ba abin suka ɗauka ba, haka suka ɗauki abin ba. Abin da suka ɗauka kawai bari su tura mu, bari mu je mu lallashe su, mu lallaɓe su, su ɗora mu a kujerar. In suka ɗora mu a kujerar ma ci ubansu. A ya wuce wai. Wanne ɗan siyasa ne zai je ya ɗauki kuɗin kai, kuɗin shi ya baka don Allah? Ba sa yi. Sai dai su takura komai sai daidai lokacin da kan gaɓar zaɓe ta zo. Shi yasa ai nake gaya maka mun gode ma Allah ai da muke da matasa. Ai ni kaɗai ne, mu iri irin mu ne kawai za mu fito irin waɗannan wuraren mu bayyana maka haka, mu tona musu asiri a irin wannan gabas.
To amma kana ganin abin da ya faru kwanan nan a Ɗan Sadau, jihar Zamfara, da aka bubbuge wani ɗan majalisar wakilai, kana kallon wannan mataki da matasa suka ɗauka ya dace?
Shi wannan mataki bai dace ba, amma kuma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah.
To wato wani wa'azi ne.
Ya wuce wai wannan wa'azi, sakakke mai cikakkiyar aya kuwa. Eh, saboda ga ɗan siyasa dai wannan wa'azi ne cikakke.
To amma an hasko wani malami daga arewacin Najeriya ya ce abin da matasa suka yi ya dace. Kana kallon ku ne wakilan malamai wanda kuke tare da su, a ce malami wanda yake wakiltan al'umma ya riƙa fitowa yana gaya ma duniya cewa abin da matasa suka ɗauki doka hannunsu ya dace?
Eh, to zai iya yiwuwa tunanin shi ne ƙarami. Amma idan da tunanin shi ba ƙarami ba ne, bai kamata ya ce ya dace ba. Matasan nan akwai su a gidanku. Misali. Sannan shi shugaba irin wannan, ko da babu a gidanka, to a 'yan uwanka akwai shugaba kamar sa. To sai ka kaddara cewa waɗannan matasan 'ya'yanka ne. Sai ka kaddara cewa shi kuma wancan shugaban wanka ne, uwar kuɗe uban kuɗe misali. To sai ka tuna ka je idan wanka aka ma haka, yaya? Su kuma matasan, kana tsammanin idan suka ma ɗaya lafiya, suka ma biyu lafiya lau, abin ba zai ɗore ba? To idan tafiya ta ce ta tafi a haka, To nan gaba in ka ce shugaba ya sake fitowa cikin al'umma, wallahi ba zai fito ba. Don za a mai abin da ya fi wancan muni, ya wuce wai.
To amma daidai wannan gaba za ka kalli da dama 'yan siyasa, za ka ga misali kamar nan Abuja, a shugaban karamar hukumar da ke wakiltan wato karamar hukumar Ama, wato cikin babban birnin tarayya Abuja, an zaɓe shi a jam'iyyar PDP, amma daga baya sai da jam'iyyar APC, wanda kuma a cikin tiki takara. Haka ma za ka samu akwai gwamnoni da 'yan majalisar wakilai da dattawa, sai ka ga jam'iyyar ta baka dama, sai ka ga wato mutum na yunkurin wato kuma ta jam'iyya. Daidai wannan gaba ma ana kallon cewar kamar gwamnan jihar Kano ma zai bar jam'iyyar NPP zai koma jam'iyyar APC. Kana kallon wannan ba cin amanan al'umma ba ne, koko kana kallon wasu suna da hangen nesa ne domin neman fita ga al'ummansu?
Yawa, to alhamdulillahi, misali yanzu ai kaga kai yanzu ɗan jarida ne, haka yake ko? To ni ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Yanzu ni in na zo na zauna a cikin kujerarka, ba abin da zan iya yi.
Na'am. Duk wannan surutun da kake.
To ya zan yi iya aikinka?
Na'am.
Ai ba zai yiwu gare ni ba, misali ne nake maka. To saboda haka idan ka tashi ka kalli misali yanzu kai ɗan jarida, me kake so ka ɗauko a siyasa ka yi? To kaga wancan tunanin kai ba naka bane, ni ba nawa bane. Su amma su da suke tashi daga can su koma can, daga can su koma can, su suka san muhimmancin wannan. Amma ina so ka gane kullum kamar yadda abin da nake ƙara gaya maka, mu dai muna tare da matasa, kuma mu ne muke shugabanta su. Kuma alhamdulillahi idan muka tsaya muka yi ma mutum awo muka ga ya cancanta, kuma muna ɗora matasa mu ce su zaɓe shi. Mu fa abin da muke kallo, ba ma kallon jam'iyya a wani matsayi. Jam'iyya ba ita ba ce matsala.
Wato mutum.
Mutum shine matsala. Idan muka yi awo muka ga cewa za ka iya zuwa ka karɓo amanar da al'umma suka tura ka, ka je ka tsaya a kai don samar da ayyuka ga matasa, don samar da kaza, don samar da kaza, don samar da kaza, duka in muka je muka gani ai asamin ne. In aka ce an tura ka, ka je ka iya yin abin da ya dace, to wallahi tallahi mu har abada ba za mu daina zaɓar ka ba, kuma ba za mu daina ɗaure gindin a zaɓe ka ba. Da kuɗinka dama mu muna neman kuɗi daidai gwargwado, kuma muna fita yau da gobe Allah na bamu abin da za mu ci za mu sha. Babu wani ɗan siyasa da na taɓa rubuta ma takarda a matsayin matasa, wallahi azimu, idan akwai shi wanda ni na taɓa rubuta mai takarda don neman wani abu a nan a kafin yatsa labarai, ina so ya fito ya tona min asiri, ya ce ni wane kaza ya ɗauki kaza ya bani lokaci kaza lokaci kaza. Kuma muna ayyukanmu wanda muke koyar da matasa sana'a da kaza da sauransu da sauransu da sauransu. Babu wani mutum da ya taɓa zuwa ice mana kaza a matsayin kaza. Amma mun yadda idan kai mai kamfani ne, muna zuwa mu je mu roƙi kamfani ta ɗauka mutane aiki. Muna zuwa mu roƙi masana'anta babba, mu sa mutum 50, mutum 20, mutum 30, daidai gwargwadon abin da za su iya ɗauka. To mun yadda da wannan. Amma mu maganan mu zo mu ce ka ba mu kuɗinka, wannan ba ɗabi'a mu bace. Kuma su ma matasan da muke tare da su ba kuɗin muke ɗauka mu ba su ba. Don in kuɗin muke ɗauka mu ba su, ba mu da abin da za mu ba su, misali kenan. Amma mun yadda cewa mu nuna masu ga hanyar da ya kamata ku bi don samun raɗaɗi, rage raɗaɗin rayuwa.
Wato ba kifin kuke ba su ba, hanyar za su kama kifin.
Hanyar da za a kama kifin, ai shine magana. Saboda mu ma haka aka koyar da mu, mu ma koya mana akai. To saboda haka mu ma muke ƙoƙarin mu koyar saboda al'umma su inganta. Mu in dai sun inganta, to ko yau muka faɗi muka mutu, alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Na'am, a daidai wannan gaba za mu kalli wasu yankuna a ƙasar nan suna fama da matsalan da abin da ya shafi wato matsalar tsaro. Misali a yankin arewa an sa akwai jihohin da yake wato manoma ne, wanda kuma jigogin manoman nan zaka ga matasa ne. Yaya kuke ji in aka ce ga matsalar rashin tsaro tana ci gaba da hawa, musamman a wasu yankuna namu da ke yankin arewacin Najeriya, na abin da ya shafi ƙoƙarin da matasa suke yi wato wajen fafutukan neman na kansu, musamman abin da ya shafi ƙoƙarin samar ma da ƙasa wato abin da za su ci da wasu maƙotan ƙasashe har ma wato da duniya baki ɗaya? An aka ce matsalar tsaron tana ci gaba, yaya kuke ji a matsayin ku na shugabannin matasa?
A'a, ai wannan maganar matsalar rashin tsaro, mu gaskiyar magana muna Allah wadai da ita. Ba don komai ba kuma don haka nan kake ganin wato guraren da aka samar da rashin zaman lafiya, mu dai kullum muna addu'a kuma muna ƙara wato kira ga shugabannin guraren. Mu dai kullum muna ƙara kira ga shugabannin waɗannan gurare, waɗannan sassa, Akan cewa su ji tsoron Allah, su sa Allah a gaba, su aje son zuciya, su aje tunanin riba cikin aljihunsu, saboda biyan buƙatar ka, ƙaramar biyan buƙatar ka, ka je ka yi tunanin cewa a kifar da wani, a hallaka rayuwar shi. Don duk mutumin da aka ce yanzu ya shuka amfaninsa a daji, baka bashi ya gyara ba, ko kuma ya gyara baka bashi ya ɗauko ba, kaga an zalunce shi. A gaskiyar magana kenan. To saboda haka mu wannan abu muna kira ga gwamnatin tarayya ma ɗan gurin gwam ga baki ɗaya. Muna kira ga gwamnatin tarayya ta yi duba ga wannan al'amari. Sannan duk gurɓatattun shugabannin da suke a sassan irin waɗannan wurare, ya kamata a yi wani duba da za a riƙa screening, saboda duk mutumin da aka same shi da laifin da ike makamancin haka, ya kamata ba wani tsaye-tsaye, kai tsaye a zartar da hukunci irin abin da ya ma mutane. In dai aka samu mutum da wata manuba ta biyan buƙatar kanshi, zagon ƙasa, saboda mutane su zo su kawo kuka su ce ga damuwarsu, ga damuwarsu, sannan ka juya ka kira kuma wasu mafarauta na daban, ka je ka tura kuma su je su wa mutane illa.
zagon ƙasa,
Kaga irin wannan abin ba daidai ba ne. Saboda dai da ko ba komai kana haihuwa, kuma akwai 'ya'ya a jikinka, kuma 'yan uwanka suna da nasu 'ya'ya. Ba kai kaɗai a dangi, idan Allah ya baka arziki, bai zama lalle kowa a danginka ya zama mai arziki ba. To kuma kowa zai ɗana irin wancan abin da kake kallonsa, kai kana ganin ka guje masa, to a naka 'yan uwan wani zai ɗana irin makamancin wannan abu.
Na'am, a daidai wannan gaba akwai malamai da shugabannin al'umma wanda suke kallon cewar ayyukan ta'addancin nan da suke faruwa a wasu yankunan jihohi na arewa sun fi ganin cewar da a koma wato kan teburi domin wato a yi sasanci. Amma da dama gwamnatin da jihohi sukan ce su ba su yarda da sasanci ba, gara kawai a je a fatattaki waɗannan 'yan ta'adda domin wato a kawar da su. Ban san ko kana da irin wannan ra'ayin ba.
Ai maganar tunanin babu wani ɗan ta'adda a duniya da zaka ce da shi wai ka je kai zama da shi akan tebur ya yarda da sasancin ka, wannan zancen banza ne. Wannan zance ne Ai mara ma'ana, wannan dalili ma mara ma'ana.
wato ko ma an yin baya dorewa.
Ina jin a tsakanin Zamfara da Katsina da sauransu an yi sasancin nan ya fi gaba nawa. Wani sasancin ne ya ɗore?
Kuma har yanzu matsalan tana nan.
Babu wani sasanci da ya ɗore, saboda haka yaudara ce kawai. Wannan yaudara ce. Ni ban yi tunanin azzalimi a yau, ni da nake magana da kai, ni na yi alkawali idan har Allah ya sa aka gane cewa na zalunci al'umma, to ni Allah ya maida min abin da na yi irin makamancin wannan, ko kuma ni a ɗauki matakin da ya dace, kowanne iri ne zan karɓe shi a daidai irin wannan gabas. So amma idan aka tsananta bincike, aka kwara, aka tsananta
To ba ganin al'umma kamar su ma ba sa ba da bayanan sirri wanda zai taimaka ma jami'an tsaro wajen
Mazauna guri su ne masu bayanan sirri. Babu yadda za a yi wani ya fito kafafen yaɗa labarai izo ina ce maka an yi kaza, an yi kaza,
ko wani baƙo wanda ba gurin yake bai ba da wani bayani.
Ɗauko a waya. Ta yaushe ɗan ta'adda zai ɗauki mutumin kai daji, ya buge, ya kashe, sai kuma ya zo ya ɗauka ya sa telefon waya, ya ɗauki waya, ya ɗauki bidiyo, ya ɗauki hoto, ya zage-zage, ya wulaƙanci, kuma ya tura ma duniya, ka ce wai baka dai da za a kamo shi? Wannan ai magana ce. Wannan rashin tausaya ma kai ne. Inda ka san hakkin shugabancin al'ummar da kake yi, wallahi tallahi ran da zaka ga irin wannan abun, wallahi ko gidanka ka shiga baka bacci. Sai ka washe gari in ko kayi bacci, gobe da safe sai ka fito ma da mutane tunanin ya za a yi a daƙile wannan abu daga unguwarka.
To ba ka ganin cewar duk lokacin da aka ce waɗannan ta'adda sun zo, lokacin da ma suka yi kuwa jami'an tsaro, sai ka ga sai a neme su a rasa?
To me nake gaya maka? Ai abin da nake gaya maka ne, a yi duba, a ji tsoron Allah, kuma a tantance. Don babu yadda za a yi, misali, duk abin da za ka ga an ce maka an je an maka rauni, an ci galaba a kanka, wallahi bai yiwuwa sai da wanda ya san sirrinka. A kowace kafa kake.
Kowace irin mu'amala.
Kowace irin mu'amala kake. In kai manomi ne, in makiyayi ne kai, in kai mai gidan rediyo ne, in kai mai kake sayarwa, duk abin da ka san kana sayarwa a duniya, kowanne iri ne, in ɗan kasuwa ne kai, in ma'aikacin gwamnati, babu yadda za a yi na jikinka bai ba da ƙofa ba a ce a ci galaba a tare da kai.
Wato karin maganan Malam Bahaushe, ashe makashin kai na tare da kai.
Makashin ka na tare da kai, la shakka ko la shakka ko shakka ma kar kai, saboda in bai ba da goyon baya ba, wallahi bai isa, babu wani mahaluki a duniya da ya isa ya zo haka kawai bai ganka ba, zindiki ya zo kawai ya faɗo maka ya ce yana so ya yi maka abu kaza kuma ya samu nasara. Ƙarya ne wannan. Ba a yo shi ba kuma ba za a yi shi ba.
Tunda bai san tunda zai auka ma, tunda bai da bayanin ka.
Amma ga shi nan suna gani Informer ɗin nan da abubuwa da sauransu, kana ji kana gani, sai ka ga wai a ce an kama mota da harsashi, ka nemi ina aka yi magana aka rasa. Sai ka ji an ce an kama mota da bindigu, ka rasa inda magana take.
To a ƙarshe, me kiranka ga matasan nan babban birnin tarayya Abuja a game da zaɓen da ke tafi na ƙananan hukumomi?
To saboda haka ni abin da nake ƙara kira ga matasanmu waɗanda ike kuma dama gab da ƙofar wannan zaɓe, akwai gurare duk ƙananan hukumomin da ka sani, ba inda ba mu je mun yi zama da matasanmu ba da muke tafiya ga baki ɗaya tare da su. Mun je mun yi zama, mun tabbatar da kanmu, mun kuma nuna ma matasa cewa lalle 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 adalin nan wane shine wanda ya kamata mu zaɓa. Da kuma murya ɗaya muke magana a duk ƙananan hukumomin nan guda shida. To da yadda Allah mun riga mun tsaye da wanda za mu zaɓa a ƙananan hukumomin nan. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu wanda muke kyautata mai zato. Ba mu ne muke kallon wai in mun zaɓe shi ya mana wani abu ba. A yanzu haka daga cikin ƙananan hukumomin nan guda shida akwai 'yan takarkarin da wallahi a yanzu ina tabbatar maka, don ka tabbatar da cewa abin da muke yi ba wai muna yi ba ne don mu karɓi goronka ko wani abu. Saboda yanzu haka magana da nake maka, akwai ɗan takarar da wallahi tallahi tun da ya fara yawon kamfen ɗin shi har yanzu ba mu ido bi da shi ba. Ya wuce wai. Ba dan komai ba kuma domin saboda ko ya yi niyyar ya zo ɗin, ina kauce mai ne saboda ba na so ma ya zo, kar ya ce tunaninsa ya ɗauki wani abu ya bani, kuma mutanen nan suna kallo. Sannan kuma su in na sa kafa na shura wancan abin da suke tunani, to su kuma za su ɗauke ni da wata manufa da wadda ike ba irin ta ya kamata su ɗauke ni.
Na'am, to Comrade, muna godiya da wannan amsa gayyata da ka mana, da fatan yin da ka zo lafiya Allah ya koma da kai gida lafiya.
To amin ya rabbi.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Abuja Yau. A madadin hukumar na Kaftan da kan ɗauki nan kawo muku wannan shiri a daidai lokaci, sai kuma bakon namu da muka kasance da shi, a wato ɗan kasuwa, sannan ɗan siyasa, sannan kuma wato basarake, a wakilin sarkin malaman Abuja, sannan kuma wakilin ɗan ruwatan Zazzau, sannan kuma mai rawani a masarautar Bungudu ta jihar Zamfara, sannan kuma wato sannan kuma shugaban matasan Arewa na Mafita reshen na babban birnin tarayya Abuja, Comrade Abdulrashid a wato Jibril. Comrade, da ka zo lafiya Allah ya koma da kai gida lafiya. Duka madadin su, ni Yusuf Shehu Koro da kan ka jagoranci da nake cewa mu huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A huta lafiya.